Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Wani gagarumin nishi na saki sai ga baby za ta faɗo, ya maza ya riƙe kan bebin. Hannuna dafe da ƙasa na sauke ajiyar zuciya ina kallon shi. Yara uku? That's why I love you, my angel. Ya ɗauki ɗaya ya yi mata addu'a sosai sannan ya kwantar da ita, kowannensu da mahaifar shi. Sai da ya yi min wanka ya gyara ni sannan ya kai ni ɗakin hutu kafin ya gyara yaran. Da taimakon wasu nurse suka kawo min yaran ɗakina. Iya Mairo tana gida ita da Adam. Kin ganki kamar baki haihu ba? Ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar baby girl ɗin. Ba na son sharri yarona. Ita ta haihu kuwa tun daga ta ya dire maka. Ita ta haihu mana. Tunda ta dire maka yara uku, zaratan sojoji biyu. Matar shugaban ƙasa ɗaya, in ji Umma Shalle. Addu'o'i ta musu sannan ta haɗa min abincin da ta kawo, sai da na ci na ƙoshi sannan ta ce min, ƙyale shi yanzu, ke uwa ce bayan ɗaya har na uku, anjima za su sallame ki da safe kenan. Haka ta mana hira sannan ta juya tare da barin ɗakin. Washegari ku ga likitoci maza da mata ana ɗaukar yarana a hutu. Na damu sosai. Dafa kafaɗata ta yi sannan ta ce min babu abin da za su musu da izinin Allah. Gyaɗa kai na yi ina murmushi. Bayan an gama suka tafi, mu ma muka dawo gida, na samu kulawa ta wurin Umma. Babu wanda ya zo mana suna, sun yi nasa a can. Don haka mu ma walima muka yi, babu laifi mun yi hidima mai kyau sosai. Yara sun ci Hashim Yero wato Sabir, Adamu Modibo, Sahun, sai Hajiya Mariya Sabrina sunan innarmu da shi Umma Shallen ta musu huɗuba. Wallahi zaman biki ta yi min sosai, na gasu da gyara ciki da wajena. Watan mu 2 da sati 2 muka wuce Ethiopia da ita wurin dangin mahaifinta. Mun isa garin lafiya lau. Washegari Maida ta yi mana jagora har gidan babu mahaifin Umma domin ya jima da rasuwa. Bayan ya ajiye mata wasiƙa ɗin ranar da ta dawo a bata. Gidan babu wasu manya. Domin duk jikoki ne a gidan, ita kuma yanayin jikinta ya ɓoye shekarunta. Kasancewarta ita ɗin ba cikakkiyar bil'adam ba ce. Shi ya sa ake ganin kamar ba ita ba ce. Haka muka dawo masaukinmu, bayan mun yi sallah ta ce wa dakta, karanta min saƙon na ji. Duk da rubutun na ƙasar Ethiopia ne, Allah ya fahimtar da shi. Ya gane wani abu kuma ya karanta mata. Ba da haƙuri ne da neman yafiya. Murmushi ta yi sannan ta ce alhamdulillah da na samu uwata ta rasu a hanya madaidaiciya. Ni ma ina fatan haka. Amin ya Allah muka ce. Kwananmu ɗaya muka wuce Misira inda take zaune tana rayuwa cikin aminci da salama. Kwana 3 muka taho Najeriya inda muka sami iyayenmu da danginmu suna lafiya a garin Abuja muka sauka. Ummanmu take gaya mana Abba ya ajiye aiki amma hukumar tsaro Majalisar Ɗinkin Duniya tana neman shi. Mun yi farin ciki. Kwanakinmu 2 har zuwa lokacin da babu abin da ya haɗa ni da oga. Yawo nake mishi da hankali. Ranar da muka isa Gombe ranar na faɗi hannun shi. Na yi kuka da magiya babu iyaka kafin na samu kaina sai wurin asuba. Washegari na nemi Aslam baya wurin Iya Mairo. Ashe yana fita ya nufi boys quarter inda mahaifiyar shi take. Kamar an gaya mishi tana wurin. Yana zuwa ko tsoro bai ji ba ya je ya rungume ta, kallon shi ta yi sannan ta rungume shi ita ma tana kallon shi abin tausayi. Mommy ya furta. Shi kenan. Rumana ta ƙwace mata komai. Tashi ta yi sai ta faɗi. Haka a wannan yanayin shi ne abin da ya tsaya a ran yaron yana kallon ta. Mu kuma muna can ana neman shi. Can dabara ya zo min shi ne na taho bayan na gan shi, wallahi na manta da ita kawai. Na isa wurin na ɗago ta cikin masifa ta hayyaƙo min. Da sauri na yi baya don dole na ja na bar ta da ɗanta. Na koma gefe ina kuka. Wallahi ban auri Hayat don na raba su ba amma baki ɗaya komai ya zo a juye. Haka na sha kuka na tare da barin wurin. Haka dai suka tambaye ni.
Suka tambaye ni na kasa magana, na nuna musu hanyar inda na fito. Su ma haka ta musu, da ƙyar ubanshi ya dawo da shi wurinmu bayan sun yi kamar me. Satin mu 5 muka wuce Yola inda na samu Falisat ta haihu ɗanta namiji, Hamma Babangida. Dan su Haidar kwanan mu ɗaya muka wuce Mubi. Wayyo Allah na, kar ku ga dangi kamar za su lashe mu. A nan kan a daddafe muka yi sati 2 kafin muka tattara sai Abuja, daga can muka wuce garinmu. Mun buɗe shafinsu tare da kowane layi muna tabbatar da ƙaunarmu. Watannin yarana 11. Hauwa'u ta haifi namiji, aka saka sunan mahaifin Dr. Hayat, Abdulwahab. Aisha ta sauka lafiya inda ta sami ‘ya mace, aka saka sunan ummanmu. Barra matar Nur ta samu ɗa namiji, aka saka sunan Professor Saifullahi. Daga nan na tura musu saƙona. A nan muka haɗu da Mehed, sun gaisa da Dakta kamar ba su ba. After 10 years. Shiri muke ni da yarana huɗu. Tun daga kan 'yan uku ban kuma haihuwa ba, kasancewar ina son cikin. Sai ɓari da nake yi, don haka suka bani shawarar na haƙura domin ya haɗu da shugana ne, tuni muka haƙura. Bayan nan Aslam ma shekara 13, sai ƙannen shi masu shekara 9 zuwa 10 da ke shekaru 3 da suka wuce muka dawo Abuja da zama baki ɗaya. Yau ma kamar kullum shigowa ta yi tana faɗin, "Mamma, zuba min abincin na kai wa yarinyar gidan su Steven. Yau ma ba a ba ta abinci ba." A kufule na ce mata, "Hala aljana kika kwaso mana, kullum na baki abinci na, kullum na baki abinci na baki, kullum na baki abinci na baki abinci." Kwaɓe fuska ta yi sannan ta ce min bari na kawo miki ita. Ta fita da gudu sai ga su tare. Tana sanye da riga da koɗaɗɗu sai raɓa bango take yi tana kallo na. Me sunanki? Rebecca. Kawai na ji a raina ba haka ne ba. Zauna, na nuna mata wani wuri. Zama na a matuƙar firgice, ina shiga na kawo mata abincin kamar mayunwaciya haka ta yi ta cin abinci.
Me sunanki? Rabi'atul Badawiyya. Sakin baki ne kafin na yi magana sai ga maman Steven ta shigo. Fitowa na yi domin na ji tana shirin tara mana 'yan unguwa, tana gani na ta nutsu. Na zo ɗaukar Rebecca ne. Ok, bari na fito da ita. Ina shiga na ga yarinya tana rawar jiki za ta fito, idan na natsu ma da kyau fitsari ne yake bin ƙafarta, ta fito jikinta na rawa suka tasa ta a gaba. Zuciyata ta yi nauyi kuma na kasa komai, suna shiga gidansu na ji ihunta. A matuƙar firgice nake kallon yarana. Dama ita ce muke jin ihunta? I Mima. Haka muka bar gidan tare da nufar airport. A hanya nake labarta mishi, ai kuwa ya ce min muna komawa za mu amshe ta. Da alamu ba 'yarsu ba ce. Haka muka isa Misira inda za mu bikin Umma da ɗan sarkin fararen aljanu. A can muka haɗu da Zulja da mijinta Imran da aminin shi Sadiq Lamiɗo. Sai Aisha Farida da mijinta Ra'is, sai Zahra Zara'u da mijinta Abdulkarim. Kai mun haɗe fa, lokacin da muka haɗu a ɗakin amarya Umma ana ta hira, Umma ta kalle ni. Umma Rumana, kar ki shiga al'amarin mafarin ƙaddara. Tafiyar ƙaddara ce a gabanta, kowane mutum da tashi ƙaddarar, na san wata rana za ku kuma haɗuwa. Ta shafa kan Sabrina, kwanakinmu 2 ko da muka dawo mun yi muguwar labarin muka ji mugun labarin Rebecca ta ɓata. Na yi baƙin cikin abin da ya faru amma babu komai, Allah ya sada mu da alkhairi. Bayan wasu lokuta dole kula da Darra ya dawo kanmu domin mahaifiyarta mutuwar wulaƙanci ta yi, ita ma sai dai mu ce alhamdulillah. Umman ta samu aiki da wata babbar jami'ar a ƙasar waje, Abba shi ma haka, iyayena da su Alhaji Babba sai godiyar Ubangiji. Inna Jummai har ba da misali take a kaina. Rayuwa kenan. A tsakanin lokacin nan Allah ya amshi rayuwar Nene, mun sha kuka kafin muka yi haƙuri da rashinta. Ta tafi ta bar mu. Tsakaninmu da Dr. Hayat sai shukran. Soyayya kamar wasu sabbin kamu, alhamdulillah. A nan na kawo wannan ƙarshen labari na Ummu Rumana ƙawar aljanu. Ubangiji ya haɗa mu a wani labarin cikin amincin shi.
Gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.